Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Sunana Wasila Idris.
Daga ina?
Daga ƙaramar hukumar Faskari.
Wani gari?
Yadda Baro.
Yadda Baru. Wani yanki ne Yadda Baru?
Faskari, yankin Faskari.
Cikin Faskari Road ne?
Cikin Faskari Road.
Yaushe aka ɗauko ki?
Ranar 22 ga watan jiya.
Yau kin yi kusan
Assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi. Kamar yadda kuka ji, muna roƙon zaman lafiya.
Kuka yi alkawarin za ku
A jama'a, kamar da kuke kallo a nan wurin, muna kan hanyar Sheme zuwa Kankara, inda ɗaya daga cikin alkawarin da aka kulla da su Fulanin daji dangane da zaman lafiya a wannan karamar hukumar suka fara cikawa, kamar yadda aka alkawarin cewa waɗanda ke hannunsu za su sako su. To kuma kamar da kuke kallo nan wurin, ga mu tare da waɗanda aka kamo, wanda kuma yau cikin ikon Allah an sako su. Kuma a yanzu haka muna tare da Alhaji Isiya, ɗaya daga cikin wanda ya jawabai a ranar da aka yi sasanci. Alhaji Isiya, ga shi kun sako waɗannan mutane, ko za ka yi mutane ko bayani ko mutum nawa ne aka sako yau?
Jama'a, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lallai mutanen da aka sako ina ga za su kai ko mutum 28 ne ko da bakwai haka dai, babba da yaro. Ɗaya daga cikin alƙawalin da muka ɗauka na mutanen da mutanenmu suka kakkama, za mu yi ƙoƙarin bada su ba tare da an biya wasu kuɗin fansa ba, kamar yadda aka ɗauki alƙawari. Muna fatan Allah Ubangiji ya ɗora mana da zaman lahiyar nan.
Amin. Amin.
Kuma duk wasu wa'anda za su kawo mana tangarɗa a cikin al'amarin nan, Allah ka mana maganin su. Saboda akwai 'yan hassada. Wasu suna ganin kamar abun ba da gaske ba ne. To ga su dai an kawo su. Ba ƙarhin yaƙi ya sa aka kawo su ba. Ba wata barazana ba, alƙawali ne ya sa muka ka bada su, ko ba haka ba? To don haka nan muna fatan su ma daga ɓangaren ku, alƙawalin da kuka ɗaukan mana a cika mana, kamar irin mutanenmu wanda aka kakkama. To mu ma muna roƙo a taimaka a yi masu adalci kamar yadda mu ma muka yi ma wa'annan aka sallame su. Allah kuma Ubangiji ya mana jagora.
Ba mu sani ko
Akwai kuma sauran wasu mutanen wa'anda su ma an tattara su amma ba a nan suke ba, za su tai da wa'annan ɗin su je su ma a hannunta masu wa'ancan. Sannan ba mun tsaya daga nan ba, za mu yi ƙoƙari duk wani wanda muka san an kama, za mu yi ƙoƙarin a anso shi a bada shi wajen 'yan uwan shi.
Allah shi albarka.
Allah mana
Shi albarka.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da ya kawo mu wannan rana tun ba. Ok, to jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakataren karamar hukuma na Faskari. Kuma na zo nan ne a madadin shugaban karamar hukumar Faskari domin karɓar wa'innan bayin Allah, wa'innan victims, wanda kamar yadda aka yi alkawari muka zauna da Fulani 'yan uwanmu muka tattauna domin neman maslaha da zaman lafiya. Muka yi alkawarin cewa za su ba mu mutanenmu waɗanda suke hannunsu, mu ma za mu ba su nasu waɗanda suke hannunmu. So mun yi wannan maganar da su, kuma cikin ikon Allah ranar Lahadi just of recent aka yi zaman nan. Mun sani wasu suna mana wata fahimta ba daidai ba, wasu kuma suna yin fatan alkhairi. To a matsayinmu na musulmai dai abin da ya kamata mu kai mana fatan alkhairi kawai. Muna fatan wannan abin Allah ya ɗorar da shi. Kamar yadda kuka gan mu nan yanzu, ga bayin Allah nan mun zo, mata da maza da dattawa, mun ansa kuma ba tare da mun ba da sisin kwabo ba. Wannan abu ya man daɗi ƙwarai da gaske, ya man daɗi ƙwarai da gaske. Muna fatan wannan al'amari Allah ya ɗora mana da wannan zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan abu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Sunana Kabir Muhammad Sheme, kansilo mai wakiltar Sheme Ward. Tsakani da Allah, kamar yadda kuka ga wannan bayin Allah, to kamar yadda muka yi zama da su mataki na local government, muka yi alkawari da su, to gashi suna ta cika mana alkawari. Don ko jiya ma akwai inda aka tara jama'a daga wani waje ma Haka aka yi report, haka suka bi suka anso su. Saboda haka muna fata Allah ya dawo mana da wannan zaman lahiya. Kuma sannan duk waɗanda ke bayanai na cewa zaman lahiya, gashi mu a tama mu da addu'a da mu da su a zauna lafiya. Tunda ko yanzu ni da nake wakiltar ward ɗina na Sheme, yanzu haka akwai Fulani wanda rabon da su je yau duk sun je ana zumunci, sun kai yaransu asibiti, an tattaru. Saboda haka a tama mu da addu'a, ba abin da ya zaman lafiya. Ga jama'a nan kuna gani, kusan mutum 28 an bamu ba tare da ko sisi ba. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar mu lafiya da jihar mu da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
A irin a ƙasar da ake irin wannan sabatta juyantan shine kurin wani zai sha ya ƙoshi, ya sha abin da ya sha, watakila ina tsammanin watakila ya sha abin da ya bugu, ya zo ya kawo shawarar cewa a sa musulmai wannan dokar. Mu musulman Najeriya muna Allah wadai da wannan dokar, kuma ba mu yarda da ita ba. Kuma abu na huɗu, kira ga malaman Naija, kun ba mu kunya. Abin da yasa na ce kun ba mu kunya, da ku aka haɗa kai aka yi musulunci zagon ƙasa. Kuma wannan abin da kuka yi wallahi munafunci. A cikin ku akwai waɗanda suke jin haushin waɗansu daga cikin malamai, waɗanda malaman ba su tare da gwamnati. Abin da muke zargi kenan. Wato sai kuka koma kuka haɗa kai da gwamnati saboda kuna son a hana waɗansu magana. Shine abin da muke zargi. Ba wa muna da tabbas ba ne akan haka, amma zargin mu yana nema ya zama gaskiya, yana nema ya zama daidai. Ya zai zama abun kunya a ce yau a Najeriya an wayi gari akwai state ɗin da za a haɗa kai da malaman su 'yan siyasa su shiga harkar wa'azi da ake yi. To idan kuka yadda ku 'yan Naija, wannan harkar wa'azin naku ya koma harkar sai abin da gwamnati ta ce, sai an kai wa gwamnati takarda ta tace sannan mutum ya faɗa. To abin da bari an gaya muku abin da zai faru shine, duk sanda wa'azin zai koma tenuwa tenuwa, shi ma kamar yadda gwamnonin suke tenuwa tenuwa, duk gwamnan da duk malamin da ba sa ɗasawa da gwamna, to za a wayi gari bai sai yayi wa'azi yadda yake so ba, sai wannan gwamnan ya sauka. Idan yanzu ku kuna ganin ku waɗannan malaman kuna da dama a gurin gwamna Bago, Bago yake ko me ya sunan gwamnan Nejan nan da Allah, ba wanda mai san sunansa anan. To Bago kai, idan kuna ganin kuna ɗasawa da wannan gwamnan, shi yasa kuke ganin bara ku yi amfani da ɗasawar da kuke da shi ku musguna wasu malaman. Kar ku manta, ku waɗannan malaman da naga kuna tare da gwamna, gobe za a yi wani gwamnan da ba ku tare da shi, kuma haka za a muku. Kuma idan ya zama da cewa an haɗa kai da ku an yaka, shine iya ƙarshen cin amana na ƙarshe. A haɗa kai da kai a matsayinka na malami, kaga kai da Bin Am ɗan Ba'ura ba ku da bambanci. In an bashi lallagi, in yana jin yunwa au tattarukuhu yalhath, haka in an hana shi ma lallagi zai a cikin kwano. Saboda me? Saboda shi kare. Dan da haka Allah ya fassara Bin Am ɗan Ba'ura ko Bin Am bin Ba'un, haka Allah ya fassara shi saboda kwaɗayinsa. To kuma kuna nema ku zama irin wancan Bin Am ɗin bin Ba'un. Saboda me? Saboda kwaɗayin ku ya kai har ku haɗa kai da gwamnati za a sa wa mutane malamai yan uwanku a sa musu dokar wa'azi, saboda ku ba ku ɗasawa da gwamna, saboda kai su ba sa ɗasawa da gwamna, saboda ana son 2027 a hana waɗansu magana. Shine abin da muke zargi karo na biyu. Abu na ƙarshe, ina musulman Naija, muna kiran ku da babban murya. Ba Bago kaɗai ba, duk gwamnan da zai zo ya sa dokar, duk malamin da zai wa'azi ran Juma'a, sai in ya rubuta abin da zai faɗa ya kai masa sannan ya wa'azi a Neja. Ba Bago kaɗai ba, duk mutumin da ya zo a matsayinsa na gwamna ya muku irin wannan gangancin, ku kada shi zaɓe. Muna kiran ku da babban murya, idan Bago bai janye wannan dokar ba 2027, kar tun 12 ku kada shi. Dan wallahi zai zama abun kunya a matsayin ku na musulmai wanda ba ku da abin da ya fi wannan addini din. Mu musulmai ba mu da abin da ya fi wannan addinin, ba mu da shi. Wannan addinin ne muka yadda mu rasa ranmu saboda shi. Ba wanda ya sai mana wasa da shi mu daga masa kafa, babu mutumin. Kuma lissafin da kuke so ku zo ku ba mu na cewa akwai waɗansu waɗanda suna wa'azi ne a garin wanda yake ba daidai ba, ai kun raina mu. Idan kuka ce saboda irin wancan dan Suleja ɗin can, wancan Muhammad bin Muhammad ɗin dan Suleja, idan kuka ce da irin su za ku zo ku buga mana hujja, yanzu ku zo ku sa wa wa'azi takunkumi a jihar Neja, dama to kuna sani kuka bar shi, amfani kuka yi da shi Muhammad dan Nejan. A Najeriya in akwai garin da za a sa dokar wa'azi, ya kamata a Maiduguri ne ya kamata a saka, ba a Neja ba, domin nan ne ake asalin Boko Haram, kuma asali daga wa'azin ne waɗansu suka bi waccan tafiyar gurɓatacciya. Amma saboda su 'yan Maiduguri sun san me addinin Musulunci, sun ɗauki addini da muhimmanci, ba irin gwamnatin Neja ba ta yanzu, ba su sa dokar wa'azi a Maiduguri ba. Amma a yau shine za a zo Neja a ce an sa dokar wa'azi. To ina kira ga musulman Neja, ku karkaɗe ƙuri'arku, kada Bago ya koma.
Wallahi sai dai in ya janye wannan kudirin nasa kuma ya fito ya ba musulman Najeriya haƙuri. In ya fito ya shiga cikin illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Amma wallahi mutukar bai fito ya janye wannan kudirin ba, bai tuba ba, ku damfara shi da ƙasa kar ya zarce, kada ya koma ko kansila kai ya ƙara ci a Neja. Kuma wallahi za mu taya ku ƙoƙarin kada shi, wallahi sai ya faɗi, sai ya ci da baka. Domin mu ba 'yan Neja ba ne, baka isa ka hana mu magana akan abin da ya shafi addinin Musulunci ba, domin zalunci ne. Kuma wallahi duk mutumin da 2027 Bago yana nan akan wannan kadamin na dokar wa'azi na sai an rubuta takardu, baka sawa Kiristoci dokar wa'azi ba, tunda na ga har coci kake zuwa, to ko yan uwanka ne su baka sa musu dokar wa'azi, duk fastan da zai wa'azi ran Lahadi sai an kawo maka takarda ba, amma ka sa musulmai, to ƙarya kuke yi. Dole in gaskiya ne a sa dokar ta mu duka, mu da su, duk fastan da zai wa'azi ran Lahadi shi ma sai ya kawo, domin a ga me zai faɗa. Domin ba wani wanda ya isa su a ba su, su suna da damar su faɗi ko me suke son su faɗa a cocin su, amma mu ba mu da damar da za mu faɗa abin da za mu faɗa a masallaci. Wala ƙarya ne, wannan dokar ba ta yi ba. Kuma ko da wani zai zo ya ce wai ai ƙasashen Larabawa ko wasu ƙasashen addinin, ƙasar Saudiya, yau ƙasar Saudiya ba tana rayuwa ba ne ƙarƙashin constitution. Ƙasar Saudiya tana rayuwa ne ƙarƙashin doron shari'ar Musulunci. In kun isa kuma ku ajiye constitution, ku zo ku kawo shari'ar Musulunci, sai mu yi muku da'a kan abin da yanzu ku kama yadda ba zalunta mu za ku yi ba. Amma a lokacin da kuka lalace, a lokacin da majoratin ku yan siyasa azzalumai ne ku, macuta ne, mahandama ne, maha'inta ne ku, kuke ha'inta talakawa, a lokacin za ku samu na dokar wa'azi dan kada a ce ku din kun cuci al'umma, saboda kar a samu malaman da za su fito su nuna ku da dan yatsa su ce muku azzalumai. To kun sha ƙarya, kun kwana da yunwa. Wannan dokar jihar Neja ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, kuma zalunci ne, mun faɗa kuma mun maimaita. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in baka sauka daga kan wannan ka'idar da ka kawo ba, wallahi sai mun kai da kai zaɓi, sai mun tsandara ka da ƙasa, wallahi ba za ka ci ba. Domin wani musulmi ya zo ya ba wannan mutumin ƙuri'a nan gaba, ya yi lagau, wallahi ya tafka ba daidai ba, ya yi laifin da in yi wasa wallahi a Najeriya ma in ya tuba za ka karɓi tubansa, wallahi sai ya je Saudiya ya yi umara ko ya aikin hajji tukunne ya tuba a can sannan a karɓa. Domin wannan zalunci ne, wannan rashin mutunci ne, a ce addinin Musulunci zaka zo kai wannan saboda ta juyatan, baka isa ba. Nan ba kai ba, mai gidanka da kake wa sujada Tinubu, mu musulman arewacin Najeriya mu muka kashi kan kujerar da yake kai. Ok, an ci buredi an yaga leda kenan, an ci moriyar ganga, yanzu a yada koranta. Musulman da su ne gatanku, ta dalilin su kuka zo kan kujerun da kuke kai, yau su ne za ku sa wa malaman su doka ta wa'azi. Ba mu da damuwa akan duk malamin da yake wa'azi ba daidai ba, yake hargitsi, gwamnati ta kama shi ta hukunta shi. Amma na rantse da Allah, a sa dokar wa'azi wai a ce duk wani malami duka Naija, duk wanda zai wa'azi ranar Juma'a, wai sai ya kawo takardar da zai wa'azi akan ta, sai an ji me zai faɗa, sai ya yi rijista. Amma Kiristoci a coci su ba sai sun yi rijista ba, za su faɗi duk abin da suka ga dama. Ƙarya ne, ba mu yadda ba, wannan rabon zalunci ne. Kuma mu ma 'yan Najeriya ne, constitution ya ba mu dama mu faɗi duk abin da yake albarkacin bakin mu ne, ba wai maganar ma a karanta Qur'ani ba. Abin da zan rufe da shi, ga wani nan dan gwagwarmaya, ba ma wa'azi yake ba, ana ce masa Sowore, ca ya ce wa Tinubu dan ta'adda. DSS suka ce sai ya janye wannan maganar, ya ce ƙarya suke, ba zai janye ba. Yanzu maganar da ake ma, ya damfara DSS ɗin a kotu, ya kai DSS ɗin ƙara kotu akan cewa bai gamsu ba, bai yadda ba, an hana shi faɗin albarkacin bakinsa. Ya ce wa Tinubu ɗan ta'adda, ya ce wa IG fake police, ya ce fake IG ne, ba abin da bai faɗa ba. Amma yanzu ƙarshe ya kai kamfanin Facebook, ya kai X, kamfanin Twitter, ya kai su ƙara, ya kai DSS ƙara akan me za a hana shi faɗin albarkacin bakinsa a lokacin da waɗancan 'yan kudancin Najeriya waɗanda suke ba musulmai ba suke faɗa duk abin da suka ga dama a inda suka ga dama. Mu ne a Najeriya a musulunci za a zo a sa mana takunkumin da abin da za mu faɗa sai mun kawo. To ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, kuma kun ce ƙarya mu muke yi, mu sa kafar wando ɗaya da ku. Wallahi ba wai kai gwamna ba, karan kada miya, shugaban ƙasar ma da kake takama da shi, wallahi sai mun kada shi. In kunnen ku ya ji, wallahi gangar jikin ku ta tsira. Wannan shine ɗan gajeren saƙon mu da za mu isar muku.